Da mu muka hanga kuma muka gani, manyan ba su gani da wannan ido ba. Shi a harkar Boko Haram din ma, waye ne ya kirkiro Boko Haram? Waye ya kirkiro terrorism ɗin? Waye ya kirkiro su Al-Qaeda?
Eh, to wannan tambayan kila kai ne zaka ansa.
An kawo su wai.
Na ce kila kai ne zaka ansa wayannan tambayoyin.
An ɗauko su, wai an kawo su wai su taimaka ma a sojojinmu, su taimaka a ƙasar mu. Wannan shine ya yi kirkiro abu, kuma ka ɗauko shi ka ce zai taimake ka, ai dole abu ya koma baya.
Ban gane bai kai ƙarin bayani.
America suka shigo cikin ƙasar Najeriya da zaman taimako.
Yi ƙarin bayani.
Ita North East ta ɓaci, ita wajen Sokoto, Zamfara ya ɓaci, ko ina sai dai ana ci mana a gaba a yaƙi. Saboda haka mu ba abin da za mu faɗa, sai mu ce kawai Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya ba mu ƙarfin cin jarabawa da Allah ya jarabe mu. Ba wai ba kawai manyan mu sun sayar da mu kuma sun zalunci ƙasar mu.
Kai kana cewa shigowan sojojin Amurka zuwa wannan shiya shi ya kawo, ya ƙara kamarin wannan kashe-kashe da ake yi a wannan shiya.
Wallahi tallahi shi ne ya kawo, shi ya kawo kima wannan ɓacin wannan abu. Shi ya kawo wannan abu.
To amma sun ce an ce
Mu suna da ƙoƙari kuma mun
an ce an shigo da su ne domin su taimaka ma tabbatar da inganta tsaron.
Da ɗin su suka taimaka mana muka samu wannan tsaron? Su wa suka kirkiro terrorism? Ba Amerika ne ta kirkiro terrorism ba?
To.
Ai su suka kirkiro. Ai Hillary Clinton ta faɗa, su suka kirkiro, su suka yi funding, kuma wa za a ce a zo su zo su taimaka mana?
To kana ganin cewa kila dai akwai lauje cikin naɗi kenan.
An kawo, za su a za su ba su kaya, akwai lauje cikin nadi.
To me za ka ce?
Yara suka ɗauka yanzu wanda suke yaƙi, shugabannin da suke jagora, shugabannin da suke jagora yanzu na ISWAP da Boko Haram, yara ƙananan da aka haifa ciki da wanda yaran suka ɗauka suka girma, ba sabon abu bane, ba sabon abu bane. Mu Allah abin da za mu faɗa kawai, sarakunan gargajiya, Mala Abdullahi, na sha faɗa, na sha zuwa gidan TV nan na yau, na sha faɗa, sarakunan mu da gwamnonin mu da matajirin ƙasar nan na ƴan arewa, wallahi sai Allah ya tambaye su hakkin arewa. Saboda haka su tashi su koma ga roƙon Allah, kowa ya saka zuciyar shi, mai kuɗi ya cire wani shawara ya bada shawara, a haɗu a roƙi Allah mu samu zaman lafiya. In ba haka ba, wannan abun mu a namu lissafi, wallahi abu ne sai dai mu ci Allah ya rufa asiri, abu ya ɓaci.